Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin ragargaza da kuma tarwatsa tarin 'yan tada kayan baya da jami'an tsaron sojojin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar mazajen daga suka samu a sassa daban-daban da ke cikin sassan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin ganin dai sun tabbatar da al'umma sun kwanta cikin ƙoshin lafiya ba tare da barazanar 'yan tada kayan baya ko kuma lakura ko kuma masu kirarin jihadi ba. Hakan ne dai ya sa sojojin suka aiko mana da irin gagarumin rahotanni da suka samu a sassa daban-daban a cikin ƙasar ta Nijar domin kakkaɓe ɓata gari da kuma kawo ƙarshen ta'addanci. Ha kuma zalika dai muna dai ɗauke da wani mummunan rahoto a cikin ƙasar ta Nijar, inda dai mahara suka yi awon gaba da wata 'yar ƙasar ta Australia a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai idan mu koma ƙasar ta Najeriya, amma dai muna ɗauke da rahoton irin yadda rikicin masarautun Kano har yanzu da yake ci gaba da ƙara huruwa, duk da dai kotu ta ba da dama kan cewa tabbas a bar Sunusi Lamido Sunusi ya ci gaba da mulkin Kano, sai dai kuma magoya Aminu Ado Bayero sun ce cewa fa tabbas za su ɗauka ƙara. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ci gaba da gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Operation Shara, biyo bayan samun wani sahihin rahoto da ke maganar wani hatsarin hanya da aka yi a yankin Bazaga. Take yanke tawaga ta jami'an tsaro da ke sintiri a wannan yankin ta gaugauta kasancewa a kan hanya mai lamba 1 Route RN da ke nan dab da ƙauyen da Bagi. Isowar suke da wuya a wannan wurin, sun gano cewa zirga-zirga ya yanke akan wannan hanyar, inda suka iske an kashe wani mutum farin kaya da kuma kona wani moto na wani jami'in tsaro na gandun daji da ke gudanar da aiki a wannan jihar. Shaidun gani da ido sun tabbatar mana da cewa shi dai wannan hari waɗansu 'yan ta'adda ne akan motuna guda huɗu suka kawo shi, inda suka tare waɗannan mutanen guda biyu bisa moto a cikin inda suka tare waɗannan mutanen guda biyu bisa moto, a cikinsu mutum guda farin kaya ne, mutum guda jami'in tsaro ne. A yayin da suka tare wannan mutanen a cikin rudani, shi mutumin farin kaya ya gudu. Bayan ya yi gudu ne suka taro shi, suka kashe shi take yanki. Shi kuma wannan jami'in tsaron sai amfani da wannan damar shi ma ya kuɓuta daga hannun waɗannan 'yan ta'adda. Bayan kare wannan aika-aikar da suka 'yan ta'adda suka ɗauki hanya zuwa makwabciyar ƙasar mu. Ya yi bamban da abubuwan da ke yawo a kan social media ko kuma rezo sosiyo, inda waɗansu mutane masu mugunyan manufa suka ce an kashe waɗansu jami'an tsaro. Babu ɗaya daga cikin jami'an tsaro wanda aka kashe a cikin wannan hatsarin. Wannan magana ta zama ƙarya. Dangance da haka, hukumomi na koli na wannan ƙasar suna isa da ta'aziyyar su ga iyalan mamacin, suna kuma kira ga mutane su kiyaye suraren dukkan waɗannan ƙarace-ƙaracen da ke yawo a kan rezo sosiyo. Mutane ne wanda ke neman ta kowane hali su karya lagon jami'an tsaro na ƙasar mu wanda ke gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kariyar wannan ƙasar tamu. Ranar Lahadi 5 ga watan Janvier shekara ta 2025, biyo bayan samun wani sahihin rahoto, haɗin gwiwar runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri a yankin Bagaruwa ta kama wani da ke sarandan man fetur wanda aikin shi ne. Shi dai wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda ake tuguma da kai ma 'yan ta'adda man fetur wanda suke amfani da shi domin gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan jihar. Wannan mutumin da aka kama tuni an damƙa shi ga hannun jami'an tsaro na Gendarmerie National na Tawa. A cikin jihar Tilaberi, dama ga kogin Isa, Operation Niyya na ci gaba da ƙarfafa ayyukanta na gano gungun 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen su. A yayin binciken da suke yi shiga garin Torodi da Tera, jami'an tsaro sun gano waɗansu motoci guda biyu. Wannan motoci an kama su ne ɗauke da kayayyakin motuna da waɗansu magunguna da kuma cimaka. Kware-kware bincike ya tabbatar da cewa wannan kayayyakin za a kai ma 'yan ta'adda su ne da kayan motuna, wanda sanin kowa a cikin wannan jihar an hana zirga-zirgar moto. A yankin Ure Jalajo, al'umma sun taka rawar a zo a gani, inda suka gano wata nakiya wacce take yanke aka sanar da jami'an tsaro, inda su kuma jami'an tsaro na ɓangaren Genie Militaire suka gudanar da ayyukansu a cikin kwarewarsu, suka tada wannan nakiyar ba tare da ta jikkata komai ba. Hal ila yau dai a yankin Mosifaga, wata nagiya da 'yan ta'adda suka ajiye ta tashi dab da wucewa runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikinsu na sintiri. Tashin wannan nakiyar bai wata mummunar ɓanna ba, ya dai tarwatse madibin mota ta jami'an tsaro da ke wucewa. A ranar Talata 7 ga watan Janairun shekara ta 2025, misalin ƙarfe 5 na yamma, Wata nakiya da 'yan ta'adda suka binne akan hanya ta tashi dab da wucewar runduna ta jami'an tsaro da suka fito da yankin Samira. Ita dai wannan nakiyar tashinta ya samu rasa ɗaya daga cikin jami'an tsaronmu da kuma mota ɗaya da ta lalace. Wannan ke nuni da cewa a yau 'yan ta'adda da masu kama ma 'yan ta'adda ba su da wata makama illa su koma binne-binnen nakiyoyi, dangance da irin kalubalen da jami'an tsaro kenan suna saka musu na kare lagon 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a cikin wannan ƙasar tamu Nijar. Dangance da haka, hukumomi na koli na wannan ƙasar tamu suna isar da ta'aziyarsu ga iyalan wanda ya riga mu, Allah gafarta masa ya sa kwanciya hutawa. Haka zalika suna sanar da al'ummar ƙasa cewa jami'an tsaro na ƙasa sun ƙudiri aniyar kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda tare da ban hannun al'umma na wannan yankin. Haka zalika gurinsu shine kare al'umma da kuma ƙaddarorinsu. 5 ga watan Janvier shekara ta 2025, kusa da ƙauyen Kizamu, a yayin sintirinsu na sa ido domin kariyar al'umma da ƙaddarorinsu, jami'an tsaro sun iske wani ɗan sarande a cikin motarsa. Dab da jin halbe-halbe na jami'an tsaro, ya bar motar ya ara a nakare ya shiga a cikin dawa. An samu kayayyaki da dama da aka samu. Kayan da aka samu sun hada da mota ɗaya ɗauke da bididuwa 40 wanda ke ɗaukar litar 25, jimillarsu sun tashi lita 1000 na man fetur. Taken ke kayan da aka samu aka damka su ga jami'an tsaro na gidan Duwan. A cikin aikin su na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Operation Kwambalati na ci gaba da sintiri a cikin wannan yankuna. Farkon wannan makon ta kasance a cikin yankin Tondiberi, Tela, Tanda, Una, garin Bisalla da Sukonji birni Tunuga domin kawo ƙarshen dukkan wani gungu na 'yan ta'adda, wanda sakamakon take yanke an kashe 'yan ta'adda guda uku, an kuma tarwatsa dukkanin wata malaba ko wata maɓuya ta 'yan ta'adda da ɓata dukkanin na'urorin da suke amfani da su na zamani, da kama waɗansu motuna guda biyu ɗauke da isansi kusan litar 500 zuwa ga 'yan ta'adda. Baya da haka, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sintiri a kan kogin Isa ta yankin Gaya sun gano wani kwale-kwale wanda take yanke shi da wannan kwale-kwale aka tarwace shi, yana ɗauke da kayayyakin da ake kai ma 'yan ta'adda domin gudanar da aikinsu na ta'addanci. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, yaƙi da wannan ƙalubale na buƙatar goyon bayan dukkan 'yan ƙasa. Wajibinmu ne na mu kawo goyon bayan mu ga jami'an tsaro domin mu ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa na kawo ƙarshen 'yan ta'adda.
Wayannan dai suna daga cikin irin nasarori da jami'an tsaron ƙasar ta jamhuriyar Nijar mazajen daga suke ci gaba da samu wurin ganin sun tabbatar da al'ummar Nijar sun kwanta cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma mahara sun sace wata 'yar ƙasar ta Australia a cikin ƙasar ta Nijar. Ma'aikatan harkokin wajen Australia ta tabbatar da sace wata 'yar asalin ƙasar tata a garin Agadas da ke jamhuriyar Nijar. Rahoton daga ƙasar na cewa wasu mutane ɗauke da makamai suka je har gidan matar mai suna Eva Chrismachir suka kuma yi awon gaba da ita. Mutane ɗauke da muggan makamai sun tilastawa mai gadin gidan mai buɗe musu ƙofar gidan, inda suka shiga sannan suka ɗauke ta a motar su ƙirar Toyota Land Cruiser V6. Matar mai kimanin shekaru 73 ta shahara wajen ayyukan sadaukarwa da tallafi, inda har ta kafa ƙungiyar Amanai ta ƙirƙiro cibiyar fasaha a shekara ta 2010, inda take jagorantar ayyuka daban-daban musamman a fannonin ilimi da ƙarfafawa mata da ilimin halittu da al'adu da kuma fasaha. Matar dai ta nuna ƙoƙarinta matuƙa sosai wurin ba al'ummar Nijar taimako. Hakan ne ya sa dubbannin al'umma suka fito kwansu da ƙwarƙwatansu suke tar da Allah wadai akan wannan sace wannan mata da aka yi. Kan sace wannan mata da aka yi. Haka kuma zalika dai a ƙasar ta Najeriya an dai jana'izar mutanen da harin jirgi ya kashe bisa kuskure a jihar Zamfara. Rahotanni da ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara sun ce an yi jana'izar 'yan aikin sa kai da wani jirgin yaƙi da ake zargin na sojojin Najeriya ya kai musu hari bisa kuskure a ƙauyen Tungarkara, inda dai jami'an tsaron sojojin jirgin saman sojan Najeriya ne dai kai wannan mummunar farmaki ya kai wa jami'an 'yan sa kai. Wani mazaunin ƙauyen da ya nemi a sa kai sunansa ya shaida wa manema labarai cewa tuni aka yi jana'izar 'yan sa kan su 17 da suka mutu a harin, yayin da wasu ke kwance a asibiti. A ranar Asabar da maraice ne wani jirgi da ake kyautar zaton na sojojin ƙasar ne ya kai hari bisa kuskure kan 'yan sa kai a ƙauyen na Tungarkara. Lamarin ya auku ne yayin da suke ƙoƙarin daƙile wani hari da 'yan bindiga suka kai garin, suna ƙoƙarin kore wasu dabbobi. Wani mutum da ya rasa ɗan uwansa a harin ya bayyana wa gidan jarida cewa 'yan sa kai da dama ne lamarin ya rutsa da su yayin da suke yunkurin tunkar 'yan bindigan da aka ce suna barna a yankin, Da ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun riga sun bar yankin a lokacin da jirgin ya fara barin wuta. Ya ce, "Muna zaune sai muka ga jirgi ya nufi wuraren da aka ce 'yan bindiga suke, amma ko a lokacin sun riga sun wuce. Waɗannan yaran da mutanen da ke ƙasa ƙasa ne wannan jirgin yake ta harbi. Yanzu haka ɗan yayana an kawo min shi a mace." Jami'in watsa labarai na rundunar Operation Fansan Yamma da ke gudanar da ayyukan tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, inda ya ce zai bincika ya tuntuɓe mu. Ya ce zai bincike kuma zai tuntuɓe mu manema labarai. Haka shi ma mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya shaida mana, shi ma dai ya ce zai bincika kuma zai tuntuɓe manema labarai. To sai dai wata majiyar gwamnatin jihar wanda ta buƙaci a sake sunanta ya tabbatarwa gidan jaridar akwai wannan mummunar aika-aika, amma bai wani ƙarin bayani a kai ba. Halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma ne da suke ci gaba da tar da Allah wadai da irin kuskuren da jami'an tsaron sojojin ƙasar, musamman ma dai sojojin saman Najeriya, suke tafkawa wurin kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Idan koma can jihar Kano Dabo, ɓangaren Aminu Ado Bayero ya ce zai ɗaukaka ƙara. Ɓangaren sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan dambarwar masarautun jihar Kano. A ranar Juma'a ne kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa babbar kotun tarayya da ta yi hukuncin dakatar da gwamnatin Kano daga soke masarautun jihar ba ta da hurumin sauraron ƙarar da ta shafi masarautu a jihar. To sai dai a wani taron manema labarai da Aminu Babba Ɗan Agundi, wanda tun da farko ya shigar da gwamnatin Kano ƙara a madadin masarautun da aka rushe, ya ce za su ɗauka ƙara kan hukuncin. Ya ce tun da farko gwamnatin Kano da majalisar dokokin jihar ba su bi ka'ida ba wajen soke masarautun jihar. Ya ce bai kamata a sauke sarki ba tare da bashi damar kare kansa daga laifin da ake zargi shi a kai ba. Ya ce tun a ranar da aka yanke hukuncin suka buƙaci kotun ta ba su kwafin takardun hukuncin, kuma a gobe Litinin za su garzaya gaban kotun kolin ƙasar domin ɗaukaka ƙarar. A ranar Asabar ne dai gwamnatin Kano ta buƙaci ɓangaren Aminu Ado ya yi biyayya ga hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. To sai dai Aminu Babba ya ce idan aka yi hukuncin kuma aka ɗaukaka ƙara, to akan tsaya ne a matsayin da ake har sai kotun ta yi hukunci kan hakan, saboda ita kotun ɗaukaka ƙara ba ita ce ƙarshe ba, akwai kotun koli wanda daga ita kuma shikenan dole a yi biyayya da hukuncin kotun, kamar yadda ya bayyana. Yanzu dai an zuba ido, masu goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi suna ta murna da kuma yin fatan ci gaba da Sunusi ya ci gaba da sarki. Haka zalika masu goyon bayan Aminu Ado Bayero su ma sun ce cewa dole Aminu Ado Bayero shine sarki, kuma suna nan akan bakansu sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi.